أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkan ku dai ‘yan uwa masu bibiyar mu a wannan feji namu na Darul Fikir TV, wadda muka saba muna kawo muku fasarsari na mafarki da kuma fatawoyi wadda suka shafi addinin Musulunci. Alhamdulillah, a yau ma kuna tare da mu akan fassarar mafarki wanda wani ɗan uwa mai suna Yakubu China ya mana tambaya cewa ya yi mafarkin wata mata ta taho gurinsu, tana ɗauke da kaya a kanta kuma tana amai, kuma wannan amai ɗin da take yi, duk lokacin da ta yi yunƙuri, to abin da yake fitowa daga bakinta sai zama ba abinci ba ne, kayan cikinta take amarwa, ko kaga hanta, ko kaga hanji, ko kaga huhu, kayan cikinta take amarwa. To idan har mutum ya yi mafarkin irin wannan, a yi mafarkin amai, kuma aman ba na abinci ba, amai na kayan ciki, me wannan mafarki yake nufi? Malamai suka ce wannan mafarki da farko yana nuni ne zuwa ga tuba da wanke zuciya da ga abubuwan da Allah Subhanahu wa Ta'ala baya so. Don haka malamai suka ce shi a mafarki amai gaba ɗayansa yana nuni ne zuwa ga tuba da gyara kuskure ko kuma zunubi da mutum ya aikata. Allah Subhanahu wa Ta'ala zai ba shi ikon gyarawa, ya zo ya yi abin da ya kamata, ya tuba, ya yi ta istighfari domin ya gyara wasu abubuwa da ya aikata wadda suke ba masu kyau ba, wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala yake nemansa da ya zo ya gyara. Sannan na biyu, malamai suka ce kuma mafarki yana nuni da fitar mutum daga abin da ya zama bai dace ba a cikin rayuwarsa. Ma'ana, idan akwai wani abu da mutum yake yi ko kuma ya shiga cikin mutane suke yi wanda bai dace ba a rayuwarsa, to insha Allahumma rabbi, Allah Subhanahu wa Ta'ala zai ba shi dama ya fita daga cikin wannan jama'a da wannan abu da suke yi, insha Allahumma rabbi, ya dawo ya dinga yin abin da ya kamata. Sannan malamai suka ce gaba ta biyu shine wannan mafarki yana nuni da fita daga damuwa ko kuma a fitar da damuwa ko sirri. Na'ana, idan har mutum ya zama akwai wata damuwa a cikin ransa, mafarkin yana nuni da cewa wannan mutumi zai furta damuwar tasa, zai yi magana da ita, zai faɗe ta, sai ya zama na cewar ya zama ya ji daɗi. Kun san idan har kana tare da damuwa, idan ka furta damuwar ko ka amayar da ita, to kana jin daɗi a ranka, kana jin ka samu sauƙi, ko kuma dai akwai wani sirri da yake ɓoyewa, to wannan sirri zai fitar da shi, zai zama na cewar ya fito, jama'a sun ji. Don haka malamai suka ce shi idan har misali idan matar da aka gani ɗin tana amai sosai, kuma hakan mafarkin idan har matar tana amai sosai, malamai suka ce mafarkin yana iya nuni da fitar da damuwa ko baƙin ciki daga cikin ranta. Ma'ana dai ita wannan mata za ta fitar da baƙin ciki daga ranta, damuwarta zai fita insha Allahu, ko kuma bayyanar wani sirri da take ɓoyewa, Allah Subhanahu wa Ta'ala zai fasa wannan sirri, jama'a kowa ya ji, ko kuma sauƙin wata matsala da take damunta, Allah Subhanahu wa Ta'ala zai warware mata wannan idan an san matar kenan. Idan ba a san matar ba, to kai mai mafarkin kai tsaye ana nuni da cewa wannan mafarki yana nuna maka cewa za ka fita, wato kana fama da wata damuwa ƙila, ko akwai wani sirri da kake ta ɓoyewa, to za ka fitar da wannan sirri ko kuma ita damuwar za ka bayyana ta, za ka fito da ita jama'a su sani, domin abin ya dame ka, kana so ka fitar da abin da ya dame ka. Don haka wannan ma yana duka daga cikin ma'anar wannan mafarki. Sannan malamai suka ce mafarkin yana nuni da asara ko wahala. Idan har mutum ne, idan mutum ya ga amai, ya kasance aman kuma yana fita da zafi ko da wahala ko da takura, to malamai suka ce wannan mafarki yana iya nuni da asarar abu mai muhimmanci a cikin rayuwa. In dai aman yana fita ba a yanayin yadda ake so ba, kamar yadda muka faɗa, da zafi ko wahala, to mafarkin yana nuni zuwa ga cewa mai mafarkin zai fuskanci yanayi na damuwa ko kuma wani ƙunci na rayuwa ko kuma dai wani abu makamancin irin wannan zai ta fama da shi.
Ko kuma rabuwa da wani abinsa mai muhimmanci. Sannan malamai suka ce shiga cikin kunci ko wata jarrabawa. Dan har mutum ya ga mafarkin yana fita da wahala, to mafarkin zai iya nuni da shiga cikin wani kunci ko wata jarrabawa. Don haka sai ka dage da addu'a, ka gyara abubuwan da kake yi wadda ka san Allah Subhanahu wa Ta'ala baya so. Sannan malamai suka ce idan kuma ya kasance matar da ta yi mafarkin tana da ciki a zahiri, ma'ana ita mata ce mai ciki, ta yi mafarkin wata tana zubar da kayan cikinta, to malamai suka ce mafarkin yana nuni da tsoron haihuwa ko damuwa. Ma'ana dai tana da ciki amma tana ta tsoron da yaya haihuwa za ta zo mata. To wannan ma dai sai ta dage da addu'a. Wannan kuma idan ɗan kasuwa ne ya yi wanda ake bin sa bashi ko kuma yake wani rikici da wasu, to idan har mutum yana cikin rikici da wasu ne, a yin amai yana nuni da warwarewar wannan rikici insha Allahu. Idan kuma har mutum ne wanda yake bin ake ta rikici da shi akan wani kuɗi, to ana nuni da yayi ƙoƙari ya samu ya biya, kada a zo su zama masa wulaƙanci ko wani abu. Don haka malamai suka ce idan mai mafarkin idan ba mai ciki ba ce matar da aka gani tana amai ɗin, to malamai suka ce mafarkin yana iya zama alamar canjin rayuwa ko sabuwar wani abu da za a fara. Don haka wannan idan har mutum ya yi irin wannan mafarki, yana nuna akwai wani abu da yake son zai fara ko zai shiga ciki a cikin rayuwarsa. To kai tsaye wannan shine alamar wannan mafarki da kuma abin da yake nunawa. Don haka babbar abin lura a cikin rayuwar mutum, idan har ya yi irin wannan mafarki, to ana so ya dudduba ya ga menene yake da ciki na yanayi da abubuwa na uzurruka. Idan har mutum ya kasance mutum ne wanda ya zama yana aikata laifuka, to ya yi ƙoƙari ya tuba, ya yi ƙoƙari ya wanke zuciyarsa da yawan salatin Annabi, da yawan la ilaha illallah, da yawan istighfari, dan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya wanke shi daga laifinsa, ya gyara masa duk irin tuntuɓe da yake aikatawa. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya taimake mu. Wannan shine mafarkin amai na kayan ciki. Za mu haƙura haka nan mu tsaya. Abin da muka faɗa daidai na alkhairi, Allah ya ba mu ladansa. Abin da muka kuskure saboda ƙarancin sani, Allah ya sanar da mu, ya fi mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.